أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
الحمد لله، الحمد لله حمدا دائما وكفى، حمدا كثيرا فكم أعطى وكم لطفا. الحمد لله أوجد الكائنات من عدم وأنشأها وعلم جهر كل نفس ونجواها، وقال قد أفلح من زكاها وبعدها قد خاب من دساها، وهو الذي بفضله سواها ومن صنوف جوده هباها. نحمده على نعم أولاها ووالاها لو عدها العاد ما أحصاها، حمدا كثيرا طيبا مباركا كما يحب ربنا تباركا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يحبها ويرضاها، وأرجو أن نلقى الله بها جميعا معتقدين لمعناها عاملين بمقتضاها. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير البرية وأتقاها وأطهرها وأنقاها، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تلا من عباده الذين اصطفى. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ina mai farin ciki da Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a wannan santa mai albarka, wato Agga Islamic Center, domin ci gaba da karatu na goron sallah kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa akan cewa yau ne zai kasance karatu na goron sallah da ake yi. Wannan series ɗin yau ne na ƙarshe, sannan sai ya zama ya daidai da maudu'in da zan yi magana a kai. Shi ma maudu'i ne wanda yake ya shafi al'amari na ƙarshe a rayuwar ɗan adam, wanda ba abu ba ne wanda yake sabo. Mukan iya cewa duk wanda ya kai a sinu tamayyiz, wato shekaru daga 7 zuwa sama, ya san abun da ake cewa mutuwa. A maudu'in da aka ce ne magana a kai shine almautu wa ma ba'dahu, wato mutuwa da abun da yake bayansa. A maudu'i ne mai faɗi za mu ce, wanda lallai za mu iya ƙoƙari mu tattaɓo abubuwan da yake da ya sawwaka, don duka yana da fa'ida abubuwan da ya sawwaka insha Allah ta'ala saboda yanayin lokaci. Ita dai mutuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya wasafta ta a cikin Alƙur'ani, wato ya bayani ya gaya mana cewa musiba ce, inda yake faɗa: ya ayyuhal ladhina amanu shahadatu bainakum idha hadara ahadakumul maut hina alwasiyati ithnani dhawa adlin minkum aw akharani min ghayrikum in antum darabtum fi ardi shahadan fi sabili aw akharani min ghayrikum in antum kharajtum, ya ce har inda ya ce fa asabatkum musibatul maut. Wato Allah subhanahu wata'ala ya kwatanta mutuwa da cewa musiba ce. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yawaita akthiru dhikra hadhimil ladhat, wato mu yawaita ambaton abin da yake yanke jin daɗi, wato mutuwa. A hakika rayuwar ɗan adam ko kuma duk wani halitta da Allah subhanahu wata'ala ya halitta a bayan ƙasa yakan ƙarewa a lokacin da ya mutu. Kuma mutuwa takan faru da yaro da babba, mai lafiya, marar lafiya, namiji ko mace, hatta dabbobi da aljanu da duk wani abin da yake mai rai. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, wato dukkan rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Babu wanda zai kauce wa mutuwa a rayuwarsa. Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Allah ya ce duk inda kuka kasance sai mutuwa ta riske ku.
Ɗan adam koya zai yi, ko kuma kowace halitta koya za ta yi, sai ta mutu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Allah yana gaya mana a wani waje ya ce qul yatawaffakum, wato a cikin suratul sajda ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Wato mala'ikan mutuwa da aka wakkala ma kowa zai zo ɗauki ransa a lokacin da ajalinka ko ajalina ko ajalinki ya zo. Sannan Allah ya gaya mana cewa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, babu wanda wato ya annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu sanya ma wani a bayanka dawama ba. Wani yana nuna cewa kowa zai mutu bisa ga dalilan da muka karanta yanzu na Alkur'ani mai girma. To amma menene abun lura da shi a nan shine abubuwa guda biyu. Shin kana ƙoƙari ka mutu a mumini ko kuma a akasin wannan? Saboda Allah subhanahu wata'ala ya riga da ya baka dama, ya baka zaɓi, kamar yadda ya faɗa mana a cikin suratul insan ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Muhallin shahid shine faja'alnahu sami'an basira. Allah subhanahu wata'ala ya sanya ka mai ji mai gani, ya baka basira yadda zaka iya bambance abubuwan da suke za su kai ka aljanna da waɗanda za su kai ka wuta. Sai ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah subhanahu wata'ala ya nuna muna hanyoyi guda biyu. Idan ka ga dama ka zaɓi hanya wacce take ta ƙwarai, idan ka ga dama kuma ka zaɓi hanya wacce take ba ta ƙwarai ba. Amma mutuwa lokacin da ta zo, mumini akwai yadda zai mutu, haka kuma wanda ba mumini ba shi ma akwai irin yadda mutuwa ta zo masa. To wannan shine ake so ka yi ƙoƙari ya zama to cewa ka mutu kana mumini. Yabna adam anta alladhi waladatka ummuka bakiyan wan nasu hawlaka yadhakuna surura fa'mal li nafsika an takuna idha bakaw fi yawmi mautika dahikan masrura. Wato ya kai dan adam, kai ne wanda wato mahaifiyarka ta haife ka kana mai kuka. Duk wani halitta da aka kuma ce duk wani adam da aka haife shi yakan faɗo duniya ne yana kuka. Babu wanda yake zuwa duniya yana dariya. Ko a labaru ba mu taɓa ji an ce an haifi yaro yana dariya ba. Ka zo duniya ne kana kuka. Sai ce fa'amal li nafsika an takuna idza bakau, wato ka yi ma kanka aiki, aiki na ƙwarai kenan. A ranar da mutanen da ran da aka haife ka su suna yin dariya, ana cewa an samu karuwa, masha Allah, an samu wane, an samu wanci, ana farin ciki, ana murna. To kai ka yi ma kanka aiki na ƙwarai a ranar da idan za ka bar duniya su suna yin kuka, kai kuma kana yin dariya, wato baka cikin bakin ciki. Ɗan adam yana rayuwa, abubuwa suna rudansa, rayuwar duniya suna rudansa, har yakan kai ya manta da mutuwa. Wani mutuwa takan zuwa ta same shi faja'atan, wato baktatan, ba tare da ma ya shirya ba. Wani kuma za ka ga zai ta rayuwa, rashin lafiya ya fara kama su a hankali. Yau a ce baka da lafiya, ko ba ni da lafiya, ko ba ta da lafiya. Tun kana da sauran ƙarfinka kana iya fita wajen al'amuranka da jama'a. Idan kai ɗan kasuwa ne kana iya fita kasuwa, amma dai ana ganin alamar rashin lafiya tare da kai. Idan kai ma'aikacin gwamnati ne haka, ko ma ina ne kake zuwa activities naka, ana ganin alamar cewa to wani fa rashin lafiya ya kama, har wata rana ya kai cewa baka iya fita, mutane suna zuwa suna duba ka. Dama daga cikin alamomin rashin mutuwa akwai rashin lafiya, da kuma ka ga wani a kusa da kai ya mutu, ishara ne ake maka cewa lallai kai mata za ka mutu. Ko kuma ka duba fiskanka ka ga akwai furfura, ishara ne ake maka, ana tunatar da kai ne duka wannan cewa mutuwa fa tana kusa. So a ranar da aka ce ka kwanta baka iya fita, rashin lafiya ya yi tsanani, masoyanka ga sunan suna cikin damuwa, amma kai kaɗai ka san me yake damunka, kuma babu wanda zai iya Tunkuɗe maka wannan mutuwa ɗin. Idan mutum mumini ne, Allah subhanahu wata'ala zai aiko da mala'iku na rahama, za su zo kamar yadda zuwa cikin hadisin Bara cewa za su zo da likafani na gidan aljanna. Shi zai gansu, amma mutanen da suke tare da shi ba za su gansu ba har lokacin da mala'ikan mutuwa wanda zai karɓi ranka, wanda aka wakilta maka shi, zai sauko. Idan mutum mumini ne, Allah subhanahu wata'ala ya ga mana: innal ladhina qalu rabbuna Allah, menene, thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wato waɗanda suka yadda da cewa Allah subhanahu wata'ala shine Allah, mumine suka yi imani kuma suka daidaita. Imani a baki ba shi ba ne kawai, sai ka samu daidaito akan imaninka. To waɗannan a lokacin mutuwansu, Allah ya ce tatanazzalu alaihimul mala'ikatu Allah ta khafu, mala'iku za su suna musu bushara cewa kada ka ji tsoro abin da za ka tarar, wala tahzanu, kada ku yi bakin cikin abin da kuka bari a baya na yara ko na dukiya. Wannan mumini ne kawai ke samun wannan. Sannan ana muku bushara wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, ayi maka bushara da aljanna da aka kasance ana maka alkawarinta. A hadisin mala'iku za su dinga gaya ma mumini cewa suna masa albishir da cewa zai je haɗu da Allah subhanahu wata'ala yana mai yadda da Allah da kuma alkawarin da aka masa, sannan kuma Allah yana yadda da shi, wa rabbun ghairu ghadban, wato zaka je ka samu Ubangiji baya fushi da kai. Allah ya sa ranar za mu bar duniya ya zama cewa Allah subhanahu wata'ala yana farin ciki da mu. Wannan mumini ne yake samun wannan albishir din. To duk wani hayaniya da ake a kanka a lokacin kai ba za ta dame ka ba, saboda bisharar da kake samu dama shine target na duk wani mumini. Ana rarrashin ran, ana ce mata ayyatu hannafsu mutma'inna ko tayyiba, kamar da za a cin hadisi. Ya ke rai mai natsuwa, ya ke rai mai imani, ki fita ki koma zuwa ga ubangijinki. Haka zuwa cikin suratul Fajr, ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, ko fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wannan mumini shine albishirin da za a dinga masa kenan. Ya ke rai mai natsuwa da abin da Allah mata alkawari wanda ta gani, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, wato ki koma zuwa ga ubangijinki, ki fita kina wanda aka yadda da ita da kuma wanda ke ma kin yadda da abin da Allah subhanahu wataala ya alkawari a kansa na ni'ima na aljanna da ake nunawa. Za su yi ma mumini albishir da ni'imomin cikin gidan aljanna, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gaya muna a cikin suratul Waqi'a, ya ce fa amma in kana minal muqarrabin fa rauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Wanda za a karɓi ransa idan ya kasance daga cikin wato makusanta mutanen kirki, za a dinga masa albishir da ni'ima da hutu. Dama duniya wahala ne, yanzu ne za ka tafi ka je ka huta da jin daɗi na gidan aljanna wa jannatu na'im. Wannan mumini zai samu wannan. A cikin hadisin aka nuna har za a ci gaba da wannan rashinsa, za a zo a cire ransa kamar yadda ruwa yake. Idan misali yanzu ka sa ruwa a cikin glass sai ka juye shi, wannan last drop ɗin da zai sauka za ga yana gangarawa, ya seal ko yana gangara haka, a haka za a cire ran mumini. Wannan na shi kenan. Allah ka sanya muna daga cikin wanda za a cire ransu a cikin sauƙi. To wannan shine halin mumini lokacin mutuwa. Amma wanda ba mumini ba fa, fajiri ko kafiri, Allah ya ga mana tun daga ran da suka ga mala'iku mutuwa, wa yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimina wa yaquluna hijran mahjura. Babu wani albishir da za a musu na abun kirki a ranan. A cikin hadisin Bara wanda muka karanta da farko mai tsayi, ya ci gaba da gama cewa idan mutum ya kasance daga cikin kafirai ko fajirai, mala'ikun da za su sauko masa mala'iku ne wanda zai gansu yana firgice, masu tsoratarwa. Har lokacin da mala'ikan ɗaukar rai ya zo, za su fara masa albishir da azaba. Wallahi wannan gaskiya ne, kowa zai ga ɗayan biyu daga ciki, in ma ka gana rahaman ko kuma ka gana azaban, tunda Allah subhanahu wataala shi ya ga muna cikin Alkur'ani mai girma. Za su ta masa albishir da cewa ka shiga uku, za ka je ka gamu da Allah yana mai fushi da kai, sannan wutan jahannama tana jiranka, abincinka zai zama ruwan zafi. Shine fa amma in kana minal mukaththibina dhalin fa nuzulun min hamim wa tasliyatu jahim. Wannan shine albishirin da za a dinga yi ma dan wuta kenan. A lokacin da ransa ta ga wannan bushara, ta ga wannan azaba, za ta rikice. Mutane suna tsaye a kanka, amma su ba san halin da kake ciki. Amma wallahi kai kana ɗanɗanan wannan idan kai baka daga cikin masu samun rahama. Ran za ta firgice, ta mammakale a cikin jiki, ta ƙi fita. Me zai faru? Shine Allah subhanahu wata'ala ya ce muna walau tara idh zalimina fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basiti aydihim akhriju anfusakum ko al-yawma tujzauna azabal hun. Walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim. A lokacin da mala'iku suka zo ɗaukan ran azzalumai, lokacin da suke cikin gargara na mutuwa, suka ga wannan bushara na mummunan makoma da wahala da su tarar, ran za ta ƙi fita. Shine mala'iku ba su to aidihim, za su shimfiɗa hannayensu. Wani irin shimfiɗa za su yi? Za su miƙo hannunsu su ce ran ta fita ne? A magana duka ne kawai ake a nan. Shine ayan Qur'an ta fassara mana walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Shin ba ga lokacin da mala'iku za su zo su karɓi ran waɗanda suka kafirta ba? Yadribuna wujuhahum, suna dukan fiskokinsu, suna dukan su ta gaba gare su da ta baya gare su. A cikin suratul Muhammad ya ce walau tara idh yatawaffa alladhina fa kayfa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Wannan ta'kid ne ga wancan aya na cikin suratul Anfal. Fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu, ashe ba gani ba yaya idan mala'iku suko za su karɓi ran su kafirai, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, za su ta dukan mutum ne. Shine ba su to aidihim din kenan, har a fitar da ran da ƙarfi. Wannan zai ati gharqa kenan. Allah ka tsare mu da irin wannan mutuwa. Daga zaran ka riga da ka mutu shikenan, abin da yake ruɗanka nan rayuwar duniya ya riga da ya ƙare. Dama watakila abin da ya kai ka ga halaka bai wuce iyalanka ba, yaranka, matanka, dukiyar da ka tara, su suka ruɗar da kai, suka shagalantar da kai. Shagalatna amwaluna wa ahluna, suka hana ka bin Allah, suka hana ka bin tafarki na gari, ko abokanka. To a wani lokacin alaka ta riga da ta kare, su ma babu mai bukatanka. Matarka da watakila ita ne mafi kusan mutum tare da kai, ko kuma mijinki wanda yake shine wanda ya fi kusa da ki, wanda shine kuke tare koyaushe a cikin ɗaki a ko'ina, babu wanda ya kai Kusantaka kamar a ce partnanka, wato matanka ko kuma mijinki. To amma a wannan ranar ba su bukatan gawanka. Idan mumini ne, ran shi ya riga da ya yi sama, za a je sama na ɗaya, mala'iku suna masa albishir, suna kiran sunanka, mafi kyawun sunanka. Idan ana kiranka Abu Abdallah ne ko Abu wane ne, Abu Ismail, da shi za su kira ka in shi ne wanda ka fi so. Idan Muhammad ne sunan da ka fi so, da shi za su dinga kiranka, a ce wane ne ya zo, ran wane ne, har a kai ka zuwa ga sama ta bakwai. Wanda Allah zai ce a rubuta shi a cikin illiyin kafin a dawo da ranka lokacin da an riga da an kai ka makabarta. Kafiri kuma fa, la tufattahu lahum abwabus sama wala yadkhuluna aljannata hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat. Su kwata kwata ba za a buɗe musu ba, ba a magana ba, la marhaban bihim ne. Shi sa Allah ya ce falawla idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Su waɗannan masoyan naka waɗanda kake gani su ne suka shagalantar da kai. To me yasa a lokacin da ran ta zo wajen fita, wajen gargara, suna tsaye suna gani amma ba za su iya ba? Falawla in kuntum ghayra madinin tarji'unaha, Allah ce in kuntum sadiqin. To kuma da ran mana kada ta fita, babu wanda zai iya, dole sai ran ta tafi. Shine kalla idza balagat taraqi din, a lokacin da rai ya zo mafitansa, kafada ya zo wajen da zai fita. Wa qila man raq. Anan malaman su yi fassaran ayoyin nan guda biyu. Wannan aya wa qila man raq, za a tambaya mutanen da suke kanka, za su ce ina ne za mu samu wa likita ko mai ruqiya wanda zai zo warkar da shi. Sai aka ce falam ara tibba hadha al-yawma yanfa'ani. A ranar kai ka riga da kasancewa maganar likitanci ko wani abu nan ba zai maka amfani ba, don ka riga da ka ga mala'iku. Wataƙila kuma a ɗayan fassarar wakila man raq, waye zai abunan tarkiyar ran ya tafi da ita zuwa sama? Kamar yadda muka ce mala'iku za su zo su zauna su karɓi ranka, idan na mumini ne za su karɓe shi tashi a cikin wannan likafani din su tafi da shi sama. Idan kuma kafiri ne, shi ne za su tambayi junansu wakila man raq, yanzu wa zai haura da ma ita sama wannan mummunan raɗi wanda an riga da an sallatu fattahu lahum abwabus sama. Tun daga ranar ranka ta fara ganin wulakanci. Dan adam baya so a ɗauki gangan jikin shi a ji abu ne, saboda ya san za a dawo da ran a masa tambayoyi a kabari. To a irin wannan muna da wannan challenge a gaban mu. Me zai sa har dan adam ya gafala? Mutanen da ka bar su a nan duniya fa su kan a wannan lokacin da ka mutu shikenan. Taqasama al-ahlu mali, ko za su zo su raba dukiyanka ne, abin da ka bari shikenan. Yace wastabdalat zawjati ba'lan laha badali wa hakamatu ala al-amwali was-sakani. Iyalinka da kake jin daɗi ko mijinki za ta zo ta canza wani miji wanda ba kai ba. Shine wastabdalat zawjati ba'lan laha badali. Sai ta nemi wani ya zamanto kawai kai ka riga da an gama, dan kuka na kwanaki kaɗan. Ba ka tara dukiyan ba ka ciyarwa saboda Allah ba, ko kuma ka tara shi ta hanyar haram. To su za su zo ta auri wani a koma a ci gaba da holewa, sannan dukiyar naka ya zamanto musu hillan bila thamani, su kawai sun same ta free of charge, a banza ko. To haka rayuwar ɗan adam take. Da gidanka da dukiyanka ya zama nashi. Wataƙila ma baka sa makiyinka ne a daɗin, kila ma kun ta fama da shi, amma haka za ta zo ta aure shi. Sannan the worst part of it din shine yaranka ma za ta zama da su. Wasayyarat waladi abdan li yakhdumahum, ƴaƴanka ma za ta mai da su bayi suna masa hidima, waɗanda akan su ne kila ka ta fama wannan tarawa. Kai kana ga cewa shikenan sai in ba idan menene za su zama bayi suna masa hidima? Ai babu wanda za ta yi aure yaran da ta shigo da su ko kuma yaran tsohon mijinta da ya rasu su rena sabon mijinta ta yadda, ko ba haka ba? Sai ta fara da su, za ta ce ku je ku masa kaza, ku masa kaza, shikenan suna bayin. Kai kuma ka tafi kawai, sai abin da ka tara, sai abin da ka yi wanda a tambaye ka akan dukiyan su kan sun samu dukiya a cikin arha.
To don haka mu yi ƙoƙari ya zama cewa mu dage wajen yin aikin alkhairi, mu dage da roƙon Allah tabati, mu mutu akan gaskiya. Yan uwan naka za su ta ƙoƙari, idan kai ba mumini ba za su ta ƙoƙarin lakana maka kalmar shahada, amma ba zai yi ba. Hakan ya faru a Saudi Arabia, wasu samari wanda yake zuwa Saudiya yana ganin da samarin su suke rayuwa, zaka zana cewa shabab. Kamar Ibrahim Siddiqui mai gari shi ya sani shabab in ana faɗa irin kaman yaran geto wanda mai ake cewa yan daba, duk da akwai bambancin yan daban su da namu, amma irin wanda su ba ruwan su kawai rayuwar holewa suke. Suka ɗauki moto, suka saka kiɗa, suka sha taba, suna gudu, suka je suka yi accident. To da murur suka zo, wato Road safety suka zo, suka ga alaman cewa mutuwa za su, sai suna ƙoƙarin laƙana musu kalmar shahada. Ɗaya daga cikin su yana cewa la yanfa, la yanfa, wannan ba wani amfani da ta masa, su bari kawai haka ya ce. Ɗayan kuma daga cikin suna cewa hati dukhan, hati dukhan, a kawo taba, a kawo taba. Kaga ai wannan Allah na tuba a ƙarshe ba ta yi kyau ba, ba haka ake so ba. So don haka ka kiyaye, baka san da mutuwa zo ta ɗauke ka ba, baka san irin ƙarshen da aka zo ka samu ba. Abin da kake ta wahala a kansu ɗin su babu ruwansu. Wani lokaci an yi rasuwa a nan Gombe, wani bawan Allah ne ya fara samun kuɗi, ya gina gida mai kyau, komi sabo, bai yi sati ɗaya ba tafiya ta kama su zuwa Abuja. Wannan waɗanda suke wajen ne suke bamu labari abin da ya faru. Ya yi accident, Allah masa rasuwa a hanyar Abuja. Aka zo aka taru ana jira a iso da gawansa a nan jihar Gombe, a zo a masa sallah. Da aka ɗauko gawan to kan shi ya fashe yana zubar da jini. An zo za a shigar da shi sai aka wuce, matan tana kuka da yan uwa, amma duk da haka sai ta ce a tare jinin kada ya ɓata kafet. Jama'a ku ga irin duniyar da muke rayuwa ciki. A yi me? Ba matsala ba ne, ba ma son a ɓata kafet. Kai ka nama ka riga ka tafi, amma yanzu ina kwatanta maka kai ka san irin rayuwar da kake ciki ne. Ita yanzu suna maganan kafet ne saboda ta san zai mata amfani bayan ka. Ai idan jinin kanka ya ɓata kafet ai sai an kai wanki. Duk da raɗaɗin mutuwan fa tana ji da sauransu, amma ka duba yadda duniya tun a lokacin ya canza mata tunani. So da haka duniya nan ba ta da wani abun da mutum zai ɓata lokaci a kansa. Duk yadda ka yi aikin alkhairi kawai shine zai kuɓutar da kai daga irin wannan hali. Wannan abun da ya shafi mutuwa kenan. To yanzu an gama, gashi nan gagawan naka, masoyan naka sun ɗauke ka sun je sun binne ka. Wanda ya fi son ka, idan ma mahaifinka ne ko ɗanka ne ko ɗan uwanka ne, shine lokacin da ake binne ka idan ya ga wani rami zai ce a toshe can, kada iska kai maka. A ranar ba maganan AC. Yanzu mun ji zafi rana muna guduwa mu zuwa ga Islamic Center mu dan sha AC ko? So a ranar babu maganan AC, aikinka shine AC ka. Za a je a binne ɗan adam a cikin kabari. Azaban kabari gaskiya ne. An samu wasu suna inkari, daga ciki akwai khawarij da kuma wasu ta'ifa na mu'tazila suna inkarin azaban kabari saboda rashin fahimtar nusus da suka yi. Amma ayoyin alkur'ani da dama sun tabbatar mana akwai azaban kabari, da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa lokacin da aka binne kama zaka ji sawun tafiyan waɗanda suka zo suka binne ka. Fastaghfiru li akhikum was'alullaha lahu thabat ku tathbit, ku yi ma dan uwanku, ku nema masa gafara lokacin da ku binne sa, ku roki Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da shi. Shine faɗin Allah, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya.
Allah yakan tabbatar, yake ba wa ɗan adam dama ya tabbatu a lokacin da mala'iku suke masa tambaya a cikin kabari. Za a tambayi ɗan adam, menene addininka? A wani hadisi, ma za ta kulu an hadha rajul, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mumini zai iya dama ya amsa, ya ce shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kuma bawansa. Hadisin ya nuna mana cewa za a buɗe masa gidan wuta, wanda ya amsa kenan, sai ya gani, sai a ce to da nan ne makomanka, amma yanzu tun da ka mutu kana mai imani, ka amsa tambayoyinka, sai a buɗe masa gidan aljanna ya dinga shan ni'imin aljanna. Shine yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya. Daga cikin abubuwan da suke taimakon ɗan adam a cikin kabarinsa akwai yawan karatun Qur'ani. Wa haythul fata yarta'u fi dhulumatihi min al-qabri yalqahu sanan mutahallila. A lokacin da kake cikin kabarinka, Alqur'ani zai zo yana maka tahni'a, yana maka congratulation, yana maka murnan zuwa, saboda ka shiga cikin ni'ima madawwamiya. Wannan mumini ne yake samu wannan. Falidhalika falyamal al'amilun. Don haka dole ne a yi aiki in ana neman wannan. Bayan an binne dan adam an zo masa wannan tambaya, mumini zai amsa. Amma kafiri fa zai ce shi bai sani ba, yana faɗa abin da mutane kawai suke faɗa. A lokacin mala'iku za su buge shi da guduma a bayan kunnensa, kanin kunnuwansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wata halitta bayan ƙasa za ta ji illa thaqalain, sai dan adam da aljani, amma dabbobi duk za su ji. Masu inkarin azaban kabari wani lokaci za su baka mamaki. Idan ka ɗauki misali bacci, su suna ga cewa za a ga gangan jikinka in an ji an tona ba a ganin azaban da kake shi. Amma yanzu mukan kwanta mu yi bacci ko har Hausawa suna cewa wai bacci kanin mutuwa. Za ka kwanta ka yi bacci, amma idan mafarki ya zo same ka a cikin baccin fa, ba irin wahalar da ba za ka sha ba idan mafarkin na wahala ne. Kuma za ka ji tsoro, wani zai gan shi yana mulmulowa daga gidansa, hankalinsa zai tashi, wani zai ga ana dukansa. To wannan bai isa ya zama mana ishara ga kan cewa Allah subhanahu wataala qadirun ala zalik, cewa zai iya azabtar da mu a cikin kabari kamar da ya faɗa. Hassan al-Basri ya fassara ayan sanu'adhibuhum marratayn cewa azaban kabari ne, da ayoyi da dama wanda suke magana wa haka bi ali fir'auna suna azab annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Wato mutanen Fir'auna su kafirta za su haɗu da azaba mai tsanani, mummunan azaba a cikin kabarin su. Allah yake magana, annaru yu'raduna alaiha ghuduwan wa ashiya, safe da maraice, safe da yamma za a dinga bijirar da su a wuta, ana musu azaba da ita. Wato kun yaushe kenan a cikin kabarin su har zuwa wa yawma taqumu sa'atu adkhulu ala fir'auna ashadda azab. A ranar da har zuwa lokacin da alkiyama za ta tsaya, za a shigar da su a cikin mummunan azaba na ran lahira ke. A cikin surat Taha Allah ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Zai ce qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Allah zai ce me? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Duk wanda ya bijire ya kawar da kai daga Alqur'ani, daga hukunce-hukuncen da Alqur'ani ya zo da shi, daga hukunce-hukuncen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to yana da rayuwa mai kunci, wato a cikin kabarinsa kenan. Kuma Allah ce ranar tashin alkiyama za mu tashe shi yana makaho. Wannan su ne dalilai a taƙaice wanda suke tabbatar da cewa akwai azaban kabari. Sannan shi kabari masauki ne na farko, in yayi kyau to gaba za ta yi kyau. Sannan kowa zai tafi ta wannan, shine hayatul barzakhiyya din kenan.
Za a ɗauki wannan lokaci har illa ma sha Allah, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya so a yi tashin alkiyama. Shi ne mata kuma sa'atu kenan. Wa yas'alunaka anis sa'a qul inna ma ilmuha inda Allah wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba. Suna tambayan ka game da tashin alkiyama. Allah ya ce ka gaya musu ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ilimi na tashin alkiyama Allah ne kawai ya san shi zai faru. Wataƙila ya faru nan kusa. Akwai alamomi da ya bayyana, alamomi na tashin na kiyamis sa'a. Dama shi tashin alkiyama alamominsa akwai sughra, akwai kubra, kamar da muka sani, duk da ba shi ne mawdu'in da muke magana akai ba. Amma daga cikin sughra da dama sun bayyana, daga ciki akwai aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bu'ithu ana wa sa'a ka hatain, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. So daga cikin alaman cewa kiyama ta kusa kenan, akwai yawan arziki. Idan ka lura yanzu, duk da wasu ga cewa ana cikin talauci, amma ka kwatanta rayuwar da baya, shekarun baya, shekarun kakanni, babu irin wannan gine-ginen. Gine-ginen na arziki ne, babu irin waɗannan motocin. Sai dai ka ana maganar raƙuma ko tumakai, wanda yanzu wataƙila sai ka sai da garken raƙumi kafin ka sayi wata moto ɗaya, amma sai ga ana ta yawo da su a cikin garuruwa. Alaman alƙiyama kenan ta kusan tsayawa, arziki zai yawa, sannan fitina za ta yi yawa. Wannan shine abin da nake so mu rakkaza akai, mu mai da hankali akai. Akwai fitnatu shubuhat wa fitnatu shahawat, wanda illa man rahimallah, sai kaɗan daga Allah wanda Allah ya kwata da su, su ne ba sa faɗa cikin wannan fitina na shubha. Kana ta ƙoƙari wajen addini, amma sai a samu wani shi kuma shaidan ya yi amfani da shi yana ƙoƙarin ya ɓata maka addininka, yana kushe maka malamai wanda suke magabata, yana ƙoƙarin nuna maka wasu hadisai ba masu da asali, malaman da suka kafu akan karantarwa, shubuhohi daban-daban, ko ya saka guluwi a cikin addini, ka zo kana takfir, kana kafarta mutane. Ba zai bar ka yi addini wasatiyya ba wanda aka tsora a kai. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, ko a cikin suratul Baqara Allah ce. Ko ya saka idan kana son addini sai saka zama to mai guluwi. Malam, kaga mutum ya zo sallah yana ta bokare bokare, yana ta bubbuɗe kafa, shaidan ya sa shi guluwi, yana wuce gona da iri. Dole ne ka yi shi akan ilimi. Ko kuma yana ganin kowa kafiri ne, yana ganin kowa dan wuta ne in ba shi. Wani kuma sai ga shaidan ya zo ya rudar da shi ma gaba ɗaya, yana ganin addinin ƙauyenci ne, sai yana yan daɗi arna kenan, haka ake ce musu, da ana kiransu yan boko. Sai ga islahin ai akwai yan boko a cikin addini, malamai da yawa ko su waɗannan yan daɗi arna ne kawai, dole sai sun burge su ko ta halin ya ko da su saba ma Allah. To don haka ma su ƙoƙarin suna kawo maka wannan fitina din, dole sai an lura da irin wannan alama na tashin alkiyama. Fitnatu shahawat, son zuciya, mutum ya biya son zuciyar shi abin da ya ga dama. Ka biya son zuciyanka ka je ka yi zina, ka biya son zuciyanka ka je ka ci haƙƙin mutane, ka biya son zuciyanka ka je ka yi ƙarya, ka je ka yi sata, duk wasu abubuwan da suke za su kai ka cikin bala'i. Dan adam sai je ya biye son zuciyarsa, shine ake cewa fitnatu shahawa din kenan. So a ranar da za a yi tashin alkiyama, alamomin kamar da muka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wasu daga cikin ƙanana, akwai kuma kubra, wato manyan manyan alamomi waɗanda idan sun sauka Annabi ya ce to za su ci gaba da bibiyan juna, ba maganan tsayawa. Daga ciki akwai Yajuj wa Majuj, akwai Dajjal, Masih Dajjal, Akwai sauka Annabi Isa alaihi salam. Akwai hayaki da zai fito ya lulluɓe duniyan nan. Yawma ta'ti as-sama'u bi dukhanin mubin. Allah ce yakhsha nas, wato ranar da sama za su zo da hayaki gaba ɗaya, kowa sai ya ɗanɗani wannan azaban hayaki. Wannan alama ce kubra. Alamomin alkiyama suna da yawa. Akwai manya-manya guda 10 wanda kamar da na faɗa ba su ba ne mawdu'in mu, amma waɗannan daga sun bayyana babu maganan tsayawa. Rana za ta fito, daga ciki akwai fitar rana daga ina? Daga yamma. In maghribiha, za ta fito ta yamma. Yanzu ta gabas take fita. A ranar ne an riga da idan aka ga wannan an kulle tuba, to a ranar babu babin tuba. Akwai dabba. Wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Akwai wuta da ta tana kora mutane da haka har zuwa lokacin da za a zo a yi busa, ranar da kiyama za ta tsaya kenan. Wannan abubuwan da muke kawo suna abubuwan za su faru bayan mutuwa ko? Mawdu'i mun ban manta ba shine mutuwa da abin da ke biyo bayan su. To waɗannan episode din su ne za mu fita daga wannan a shiga wannan, daga wannan a shiga wannan. Yanzu mun gama da kabari, an zo kiyama za ta tsaya. Allah subhanahu wata'ala zai umarci mala'ika Israfil zai busa a cikin ƙaho. Busa guda nawa? Guda uku. Na farko Allah ya gama shi a cikin suratun Naml, wa yawma yunfakhu fi suri fa fazi'a man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Wato ranar da za a yi busa na farko, a ranar dukkan mutane, dukkan wanda suke cikin rayuwa, wani ma yana wajen harkokinsa, yana wajen kasuwancinsa, idan aka yi wannan mutane za su rude. Za su rude. Su ne wanda Allah ke gaya mana a cikin suratul Yasin, wala ila to ana na min lokaci ya kusa sura minti. Wala ila ahlihim, ba za su iya komawa ma zuwa ga iyalansu ba idan aka yi wannan busan. Za mu tafi a gurguje. Zai zama cewa idan aka yi wannan busa na farko din, mutane za su rude. Sannan za a zo a yi busa na biyu kamar da a cikin suratul Zumar, wa yawma yunfakhu fi suri fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Allah ta za a yi busa na biyu, dukkan abin da yake bayan ƙasa da abin da yake zai mutu, abin da yake sama da ƙasa duk za su mutu, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya so. Daga ciki akwai shi kansa mala'ika mai busa ɗin da kuma mala'ika mai karɓar rai, wanda su kuma a na ƙarshe ne za su tafi. Sun manufi fihi ukhra, Allah ce sai mu sake yin busa na daban, wato wani na biyun kenan. Fa idahum qiyamun yanzurun, sai ga duk mutane an tashi. Shine wanda Allah yake gama idza zulzilat al-ardu zilzalaha, ranar da aka girgiza ƙasa girgizawanta, wa akhrajat al-ardu athqalaha, ranar mutane za su fita daga cikin kaburbura. Ajdati ila rabbihim yansulun kenan, za su na ta fita. A ranar ne za a tafi wahalan wannan ranar, wahalhaloli da abubuwa da dama za su zo su faru. Daga ciki akwai hisabi. Fa amma man thaqulat mawazinu, akwai mawazin, akwai hisabi. Akwai raba littattafai. Duk wannan ranan su ne ranan da zaka ga bala'i ya kai bala'i. A ranar Allah ya ce wata rajibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Duwatsu nan zaka gansu ka ɗauka abu nan da yake a tsaye, amma su ma suna gudu ne kamar da gajimare yake gudu. Zaka ga mutane ana ruɗe, suna cikin magagi, sukara wata nasa sukara wa mahum bi sukara walakin azaballahi shadid.
Ranar wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Ranar ɗan adam zai dinga cizon yatsa na cewa da ma na kasance na bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, da ban riki wani ya zamanto mini abokina ba. Mafiya yawa mukan samu sakaci wajen bin abokai, abokai sai su batar da mu. Kaga mutum na ƙoƙari wajen aikin alkhairi amma bai zamanto cewa yana suhbatu salihin ba, wanda wannan za ta masa amfani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisin Abu Huraira, ya ce ar-rajul ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mutum yana kan addinin abokinsa ne, amininsa wanda yake tare da shi. Zai iya janka a sahibu sahib, zai iya janka. Sannan wasu suna yin kuskure sai su ce, ah to ai ni ma ina ƙoƙarin in jawo shi ne. Ba laifi, amma idan ka fahimci cewa su yana zamanto cewa yana zamanto da fasikai, kamar da mai ahalar ya gaya mana wala mujalasati ko bai halatta ma wala ila subatul fasik, bai halatta kai abokantaka da shi, balle ma ka zauna tare da shi. To zama tare da shi yana kawo maka illa, yakan sa ka manta da abin da yake gaban ka, yakan sa ka samu rauni akan addini, kuma yakan iya halakar da kai. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. A ran lahira ma'abota za su yi gaba da junansu, face waɗanda suke abota don Allah, waɗanda suka tafi akan hanyar addinin Allah, za su dinga la'antan junansu idan ba su ba ma junansu shawara mai kyau, wato wasabil haqqi wa tawasabil sabr, in ba su yi wannan al'amarin su a cikin rayuwarsu ba, to abin da zai faru da su kenan. So don haka dole ne mu lura bin mutane na kirki da zama da su, fata shabbahu ko lam takunu mithlahum. Kai ƙoƙari ka kwatanta, ka dinga bin mutanen kirki akalla shi zaka amfana, a ran lahira zai maka amfani. Al-Hasan al-Basri an tambaye shi akan ayan nan inda Allah subhanahu wataala ya ce famalna min shafi'in wala sadiqin hamim. Sai ce a ranar lahira idan yan wuta suka shiga wuta, yan aljanna suka shiga aljanna, to za a samu wani daga cikin yan aljanna sai ya ce ya Allah, ban ga sahibina ba, akwai wani ai kullum yana bi na wajen aikin alkhairi, yana ƙoƙari, yana zuwa yana neman nasiha. Zai ce ya Allah, jin daɗi na aljanna ba zai cika ba face tare da shi. Allah zai umarni a fitar da shi daga wuta a dawo da shi wajen abokinsa a cikin gidan aljanna. Yan wuta suna gani za su ce, wane kan me yayi ne, ko dai yana da wani aiki ne wanda dama aka aje masa, ko kuma akwai wani wanda ya masa shafa'a, wani shahidi ko wani abu makamancin haka. Za a ga masu babu ko ɗaya, yana da aboki ne na ƙwarai wanda shi ne ya ba shi ceton, ya masa wannan ceton. Shi ne za su yi ihu su yi ƙara su fama da namin shafi'in, muka mun shiga uku, ba mu da mai wanda ya mana ceton, saboda ba su da abokai na ƙwarai. Wala sadiqin hamim, ba mu da wani aboki wanda yake na ƙwarai wanda yake yana son mu da gaske. Duk abokan namu ga muna wata tare da su, Allah ya kare mu. So wannan abubuwa da dama kamar yadda muka faɗa su faru a ranar tashin alkiyama, har a zo ya zama cewa abu na ƙarshe wanda shine zai zama to kafin na ƙarshe akwai littafi da za a ba ma mutane. Mumine za a ba su littafin su a hannunsu na dama. Zai ce ha'u muqra'u fa ma mutai kitabahu bi yamini fa yaqulu ha'u muqra'u kitabiya. Zai ce ku karanta littafina, inni dhanantu anni mulaqin hisabiya, a ni na tabbata ma zan samu sakamako mai kyau na gidan aljanna. Fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya. Wannan mumini kenan, Allah sanya mu daga cikin su. Amma wa ma man utiya kitabahu bi yaminihi, zai ce shi me lam uta kitabiya, ba ma bani littafina ba, ni fa kawai ya laita kanat alqadiya. Zai ta raki, zai ta ihu, zai ce ina ma da a ce ma mutuwa ne kawai. Ma aghna anni maliya, dukiya na bata amfana min komi ba. Wannan shine halin da za ka samu kai, kuma dole ne ka zamanto ɗaya daga cikin wannan guda biyun ɗin, har a zo a shiga cikin aljanna, wanda a wannan ne an kai ƙarshe, ‘yan wuta suna wuta, ‘yan aljanna suna aljanna. Bayan nan akwai siraɗi, mun ce muna abu a gurguje ne, wanda kowa zai wuce shi daidai gwargwadon aikinsa.
Wasu za su wuce kaman kyaftawan ido, wani kaman walƙiya. Allah ce wa in minkum illa wariduha, kowa daga cikin ku sai ya bi kan wannan siradi. Abubuwan suna da yawa abun da su faru tashin alkiyama, amma imanin mutum shine kawai zai cece shi a ranar. Yau la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. A ranan dukiya da 'ya'ya ba su amfanarwa sai wanda ya je ma Allah da zuciya mai kyau kawai. Yan aljanna suka shiga aljanna suna cikin ni'ima, ni'imomin aljanna suna da yawa, babu lokacin za mu tsaya muna ambaton su. Amma daga ciki kawai ka sani shine abin da yake ruɗanka a nan rayuwar duniya bai wuce yadda zaka nemi abinci ba ko da tufafi, to duka akwai a gidan aljanna. Aliyahum siyabu sundusin khudrun wa istabraq, yan aljanna suna da tufafi kuraye masu kyau. Wa hullu asawira min fiddatin wa saqahum rabbuhum sharaban tahura, za su yi ado da zinari da azurfa da duk wani abin da ka sani a cikin gidan aljanna. Kamar yadda abin da yanzu kake ta wahalan shi a nan, ka yi haƙuri, akwai shi a ran lahira, ka tsaya ka neme shi ta hanyar halal. Yan wuta kuma su ma sun shiga cikin wuta, su ma duk akwai wannan abun, akwai tufafi a cikin wuta. Allah ta qudda lahum thiyabun min narin, ko za a musu tufafi ne na wuta. Za a musu tufafi da wata irin mai kaman kwalta yake, wanda yana ƙara sa wuta ta ci naman mutum sosai. Yan wuta za su ta fama da wannan, za su ɗanɗana azaba iri-iri. Ruwan da za a ba su, za su nemi ruwan sha da abinci, ruwa wanda zai yanke musu hanji, wanda yan aljanna kuma suna can suna shan ruwa mai daɗi. Masal jannati allati wa'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghayri asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibin. Duk wani abin da ka sani a cikin aljanna akwai, walahum fiha ma tashi anfusu, akwai duk abin da ranka yake so. Yan wuta kuma ba su da wani abin da wulakanci da azaba. A ƙarshe zan rufe da halin da yan wuta za su kasance a ciki, wato za su yi request guda huɗu a ranar lahira bayan azaba ya musu yawa. Za su nemi abubuwa guda huɗu. Na farko, za su fara zuwa wajen Allah direct, za su roƙi Allah akan ya fitar da su daga cikin wuta. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Za su yi Allah ka fitar da mu a cikin wannan wutan, idan muka sake yin abun zai kai mu wuta, wato a mai da su duniya. Allah zai ce musu qalat sawfiya wala tukallimu, ku koma ciki ku nitse kuna makaskanta, kada ku min wata magana, ba ku da wani daraja, ba ku da kiman da za a saurari maganan ku. Za su koma su ci gaba da ɗanɗanon azaba iri-iri. A ƙarshe za su ce to mu tafi wajen Malik. Za su zo wa nado ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk, tunda dai Allah ba zai saurare mu ya fitar mu ba, to ka roƙa muna Allah. Sun zo suna kamun kafa ko sun zo shugaban wuta, a mala'iku da yake gadin wuta, shugaban su Malik, wa nado ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk, kawai mu ka roƙa muna Allah ya kashe mu a huta. Zai ce muku su innakum makithun. Ai ba wani maganan fita, kuna nan kuna madawwama ne kawai a cikin wannan wutan, ba maganan fita. To a nan ma sai su zo su ɗebe tsammanin babu maganan fita, yanzu sun ji ba maganan mutuwa, la ya mutu fiha wala ya haya, rayuwan babu ita kuma babu mutum, suna ɗan azaba ne kawai. An samu request guda biyu, su rana me sai su dawo wajen mala'iku masu azabtar da su a wuta. Wa qala alladhina fi an-nari li khazanati jahannama du'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al'azab. Subhanallah, rana guda ɗaya suke roƙo a ɗauke musu wannan rana, a ba su break, kada a musu azaba a wannan ranan kawai. Masifa ta kai masifa, rana ɗaya kawai suke son a ba su break na azaba. Allah ya kare mu daga wuta. Mala'iku za su ce musu awalam taku ta'tikum rusulukum bil bayyinat qalu bala. Za su ce ba an zo muku manzanni sun zo muku da ayoyi da bayyana da komai da abin da ya kamata a zo muku da shi an nuna muku. Za su ce haka ne. Za su tufa da fa ma du'a al-kafirin illa fi dalal. Ku ta yin roƙon wannan ko wahala kuke shi, a banza kuke yin shi, ba wanda zai amsa muku shi. Kaga yanzu kan babu magana, ba hope kenan ko?
Sai me suke nema yanzu? Saboda tsaban azaba suna neman abin za su ci da abin za su sha, saboda abincin su wuta ne, ruwa zafi, wala ta'amun illa min ghislin, datti na curuka da duk wani ƙazanta da kasan ake wankewa su ne abincinsu. Abincin da la yusmin wa la yughni min ju, shi za su dinga ci. Shajaratul zaqqum, Allah ce tana yanke musu hanji, kaya ne za a dinga tilasta suna ci, sai su suna roƙo. A cikin suratul Araf, fanada ashabun nari ashabal jannati an afidu alaina min alma'i aw mimma razaqakumullah. Wannan shine request nasu na ƙarshe. Za su ce ya ku yan uwanmu da kuke gidan aljanna, wato yan wuta su kira yan aljanna, ku dan ba mu, ku tsan muna mana daga cikin abun da Allah subhanahu wata'ala ya muku na arziki, na abinci da na abun sha. Saboda su ba su da ruwa, me za su ga musu? Qalu inna Allaha harramahuma ala kafirin. A wannan abinci da ruwan sha mai daɗi irin na aljanna, Allah ya riga da ya haramta wannan ga kafirai, ya haramta su ga mujrimai, alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iban wa gharatuhum alhayatud dunya. Duk inda a nan ne matsalan take, rayuwar duniya ne take rudan mutane, waɗanda suka ɗauki addinin su wasa, ba su damu da shi ba, suna masa rikon sakanin kashi, suna ga wanda yake addini ma kaman bai waye ba, bai san me yake yi ba, su ne suka waye. Rayuwar duniya ta ruɗe su, suna ganin walwala, motocin da suke hawa, gidajen da suke ginawa, tafiye-tafiyensu, yara da suka tara, duk yana sa suna alfahari da wannan. Don haka sai su manta da rayuwar duniya ta riga ta ruɗe su, mutanen da suke harka da su. Yana ga yanzu ya kai inda yake, bai san cewa akwai ranar da take jiransa irin wannan rana ba, wanda muka yi bayananta a baya tun daga ranar mutuwa har zuwa yanzu. Don haka kamar yadda na gaya mana cewa lokaci ya daɗe da yi, za mu taƙaita a nan. Abubuwan suna da faɗi, kowane maudu'i da muka bijiro da shi muka gutsuro yana buƙatar lecture mai zaman kanta. Saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu dinga yawaita mutuwa, mu dinga yawaita tuna mutuwa. So don haka ya uwa musulmi, dage aikin alkhairin ka shine zai taimake ka. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man mithqala dharratin sharran yara. Da kuma roƙon Allah ya tabbatar da kai akan hanya madaidaiciya. Zan tsaya nan, abin da na faɗa daidai Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladansa, wanda kuma na yi kuskure a matsayin ɗan adam Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Allah subhanahu wata'ala kamar yadda ya haɗa fiskokinmu a wannan waje, ya haɗa mu a gidan aljanna gabaki ɗaya, ya kare mu daga waɗannan azaban da muka ji jikinmu ba zai iya ɗauka ba. Ya Allah, kai ne mai kowa mai komi, kuma kai ghaniyun ne daga azabtar da mu. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu rahamanka, ka gafarta mana kurakuranmu, ka sanya mu a cikin aljanna da mu da iyayenmu da zuriyarmu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana jagora, magabatan mu Allah madaukakin sarki ya gafarta musu, mu da muke raye kuma Allah ya samu cika da imani. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.